Dukiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau za mu ci gaba da karatu a cikin wani littafi mai albarka wadda yake al-muqaddama al-izziya li jama'at al-azhariya, wanda mawallafin ta Abul Hasan Ali bin Muhammad al-Munufi ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Yau za mu tashi a babi na uku, albab thalith fi zakka, game da zakka. Shine ya ce wa hiya ibaratun an malin makhsus. Me zakka? Wato zakka ana nufin wato dukiya keɓantacciya yu'khadhu min wadda aka karɓa keɓantacce, idza balaka qadran makhsusan, in ya kai kwatankwaci wanda ke keɓantacce, fi zamanin makhsus, a kuma zamani keɓantacce, yusrafu fi jihat makhsusa, hakanan kuma za a mai da wannan dukiya a kai ga wata fuska ko wata jiha wadda ke keɓantacciya. Ashe duk abin zakka keɓantacce ne, dukiya ce keɓantacciya ake ɗiba daga wata dukiya keɓantacciya, kuma sai ta kai wani ƙadari keɓantacce, sannan a lokaci keɓantacce, kuma zuwa mutane keɓantattu. Tajibu alal hurril muslim, wannan zakka kuma ta wajaba akan wanda ke ɗa musulmi, zakaran kana aw untha, ya kasance namiji ko mace, saghiran aw kabiran, ƙarami ko babba. A nan zakka ana karɓanta ko yaro ba mukallaf ba in yana da kuɗi. Aqilan aw ghayrahu, shin yana da hankali ko bai da hankali? In an samu wanda bai da hankali yana da dukiya, za a fitar mishi da zakka. Fa nisabu dhahab 20 dinar. Me nisabi in mutum na mu'amala da zinari? Shine dinari 20. Wani sabul waraq, waraq shine azurfa, ita kuma nisabinta mi'ata dirham, dirhami 200. Wal wajib fi zalika, to me wajibi cikin wannan? Rub'ul ashur, mutum ya kasa wannan dukiya kashi 10, a cikin kashi ɗaya na goman rubu'in shi, wato rubu'in ushuri. Idza balaga haulan, in ya zama ya cika shekara ɗaya, kamilan, shekara cikakka, wa kana milkan kamilan, kuma ya kasance ya mallaki dukiyar nan mallaka cikakka. Faslun fi zakatin na'am, wannan fasali yana magana kan zakan dabbobin ni'ima. Zakan dabbobin ni'ima su guda takwas ne, amma sai ce wahiyya al'ibil, wato raƙuma, wato maza da matan, saniya da sa, ko sa da saniya, wal ghanam, da kuma awaki da tumaki, ma'alufatan aw sa'imatan. Wannan su kasance ma'alumatan, wanda yake ma'alufatan ana kawo musu a alaf, abincinsu ne, wato an girke su ana ciyar da su ko a cikin turken su, aw sa'imatan, ko wanda yake ana yawo da ita, ana kiwo, ana fita da ita yawo. Amilatan aw muhmalatan, shin wannan dabbobin nan suna aiki kamar shanun da ake noma da su, ko raƙuman da ake noma da su, ko ɗaukar ruwa, ko ɗaukar kaya, aw muhmalatan, ko wanda aka bar su sake ba aiki da su. Wala tajibu fi ghayriha min al-khayl, to a wani dabbobi banda wayannan da aka ambata, zakka ba ta wajaba. Min al-khayl, wato na dawaki, wal bighal, alfadari, kuma jaki ko jakkai, warraqiq, haka nan bayi, ba ta wajaba kan bayi. Wala fil mutawallid min adh-dhiba wal ghanam, haka nan abinda wato barewa ta haifu tare da awaki, dan barewa da awaki, to ba wannan ba zakka cikin shi.
Wa shurutu wujubiha, to me sharaɗin wajibcin wayannan zakka da aka faɗa na dabbobi, dabbobin ni'ima? An takuna nisaban kamilan, milkan kamilan, haulan kamilan. Ya kasance an kai nisabin wayannan dabbobi, nisabi ya cika, kuma mallaka mallaka cikakka, kuma shekara shekara cikakka. Ma'a maji sa'i in kana, sannan kuma tare da zuwan sa'i mai zuwa karɓar kan dabbobin ya sa'i, to shi mai wayan abun sai ya fitar da shi kuma ya ji tsoron Allah wurin yin haka. Ammal ibil, to su wayannan raƙon mafa kayan da ake fitar da zakansu, fi kulli khamsin shatun, in mutum na da raƙuma biyar, to cikin biyar ɗin nan zai fitar da sha, zai fitar da tunkiya ɗaya. Domin raƙuma manya ne, ba za a ce bai da rabi ko a yanka, sai a fitar da tunkiya guda ɗaya. Jaza'a, jaza'a ita ce wahiya ma aufat, wadda ta ka shekara ta shiga cikin shekara ta biyu, min ad-da'an, na awaki da tumaki. In kana fil balad ad-da'an, in kuma ya kasance a wannan garin wato awaki gare su. Wal ma'iz sawa'an, koko ya kasance wato akuyoyi koko akuya ko tumaki sawa'an daidai, aw dha'an aglab, koko wanda yake wato garin da yake ana samun awaki da tumaki daidai yawansu, aw dha'an aglab, koko shi tumaki ne fi yawa a cikin wannan garin, sai ya fitar da wannan tunkiya. Amma idan kana al-ma'id aglab, amma in ya kasance wayannan awaki su ne suka fi yawa, fashatu minha ila tis'in, to za a fitar da wato tunkiya daga cikinsu ila tis'in har zuwa raƙumma tara, wato daga biyar, shida, bakwai, takwas, tara, za a fitar da tunkiya ɗaya a ciki. Fa idza balagat asharan, in wayannan raƙuman suka kai 10, to ta ashar har zuwa 14. Fa idza balagat 15, in suka kai 15, fa fiha thalathu shiya, to za a fitar da tunkiyoyi guda uku. Ila 19, har sai ya kai 19 su raƙuman. Fa idza balagat 20, in sun kai 20, fa fiha arba'u shiya, za a fitar da, in raƙuma sun kai 20, za a fitar da tumaki ko awaki guda huɗu. Ila 24, har zuwa 40, wato da huɗu. Sau na 20 nan raƙuman sun kai ila 35, har zuwa 35, fa fiha bintu makhad, za a fitar da raƙuma ya karama bintu makhad. Wannan bintu makhad inna wa hiya allati dakhalat fi sanati thaniya, ita ce wadda ta shiga shekara ta biyu. Fa in lam takun lahu, in ya kasance shi mai wannan raƙuman bai da raƙuma ƙarama wadda ke shekara biyu, tana cikin shekara ta shekaran ta na biyu, ba ta kai biyu ba, bai da ita, sai ya bayar da ibn labun. Wato ibn labun shine mai wanda ake shayarwa, huwa ma da thalitha. Fa idza balagat 36 ila 45, to raƙuman mutum in sun kai 36 har zuwa 50, 45, fa fiha bint labun, to za a fitar da bint labun, wato ita ce wadda ta shiga shekara 3, amma unsa, wato mace ba namiji ba. Fa idza balagat 46, in kuma raƙuman ya suka kai 46 ila 60, har zuwa 60, fa fiha hiqqa, za a fitar da raƙuma wadda yake bara da ita. Wa hiya allati dakhalat fi rabi'a, ita ce wadda ta shiga shekara na huɗu, ta shiga shekara huɗu. Fa idza balagat 61, in kuma raƙuman ki suka kai 61 ila 75, har zuwa 75, fafi jaza'a na raƙuma ba na awaki ba. Wa hiya allati dakhalat fil khamisa, jaza'a ita ce wadda ta shiga shekara 5. Fa idza balagat 76, in kuma raƙuman zuwa kai 76 har zuwa ila 90, har zuwa 90, fa fiha binta labun, sai a ɗauko binta labun a bashi guda biyu. Fa idza balagat 91, in sun kai kuma 91 ila 20 wa mi'a, har zuwa 120, fa fiha hiqqatani, za a bashi hiqqa guda biyu. Fa idza zadat ala zalika, to in aka samu fiye da 20, 120, sai ya zama fa idza zada ala zalika taghayyara alwajib, to wajibin abin da za a fitar zai canja. Ta ya zai canja? Fa fi kulli 40 bintu labun, bintu labun, cikin kowane 40 akan 120, in an samu kowane cikin 40 za a fitar da bintu labun. Wa fi kulli 50, in kuma 50 ne za a fitar da hiqqa, hiqqa ɗaya akan abin da yake shine zakar raƙuma. Allah ya ba da ikon fitarwa. Wa amal baqar, to su shanu fa, fa fi kulli 30 minha tabi' jaz'un aw jaz'a. A cikin wanda yake ya tara shanu 30, cikin su kowane akwai tabi'. Tabi' shine ƙaramin maraƙi wanda yake bin uwarshi. Jaza aw jaza. Shine wa huwa ma in kuma musinna, sai a ba su musinna. La tu'khadh illa al-untha. Al-musinna ɗin nan sai macen kawai ake karɓa, domin wanda ya karɓa shi ma ya samu abin da zai yi kiwo ta hayyafa. Wannan musinna ɗin nan wahiya al-mutawaffiya 3 sinin, wanda ta kai shekara 3. Thumma fi 60, in kuma shanun su suka kai 60 za a ba da tabi'ani, zai ba da tabi'ani jaza jaza'a. Kowane 30 za ka ba da tabi'. Wa fi kulli 40 musinna, shi kuma in ya kai kowane 40 za ka ba da musinna ila 20 wa mi'a, har zuwa ga 120. Fa yukhayyaru sa'i fi akhdhi thalath musinnat, in suka kai 120, shi sa'i mai karɓan dabbobin nan za a bashi saɓi. Fa yukhayyar, a bashi fi akhdhi thalath musinnat, ko ya karɓi musinnat guda uku, au arba'ati atbi'a, ko ya karɓi ƙanana 'yan maraƙi guda huɗu wanda yake sun cika shekara 2. Wa ammal ganam, to su kuma awaki fa, fa fi 40 minha sha, duk in mutum ya tara 40 yana da tunkiya ɗaya. Jaza'a aw jaza'atun, wato namiji ko mace, min ad-da'ni wal ma'iz, wanda yake daga awaki ko daga tumaki. Wa huwa ma awfa sana, wanda ya cika shine wanda ya cika shekara. Wa fi 121, in kuma suka kai 121, shata ne, sa fito da tunkiyoyi guda biyu. Wa fi mi'ataini, in kuka kai 200, wa fi mi'ataini ko wa fi mi'ataini wa shat, in suka kai 201, 201, za a ba da salasu shiya, za a ba da wato awaki ko tumaki guda biyu, tunkiya kai tunkiya guda uku. Wa fi arba'amita arba, in kuma suka kai 400 za a ba da arba'u shiya, za a ba da tunkiya guda huɗu. Thumma fi kulli mi'atin sha, wa kowace kuma abin da ya karu akan 400, kowane ɗari ɗari za a fitar da sha ɗaya. Tambih, wato wannan zai faɗakar, la tu'khadhu kara'imul amwal, shi sa'i koko mai fitarwa ba a son a ɗauki dukiya da cikin dukiyar mutane, kal akula, kamar wadda ke tana da nama wadda ake iya cinta sosai, wal fahal, haka nan bijimi wanda ake barbara da shi, wa zatin laban, haka nan wadda ke tana da nono da yawa, Wala shiraru, haka nan kuma ba za a karɓi mafi sharrin su ba. Ka sahla, sahla shine ɗan ƙaramin akuya ko ɗan ƙaramin rago, ɗan ƙanana. Wattais, haka nan ba karɓan bunsuru. Wal ajuz, wanda kuma ya tsufa, wal aura, ko wanda take tana da ido ɗaya, ba karɓan wayannan. To faslun fi zakatul harth. Mun yi zakka ta dabbobi, yanzu kuma za mu zo zakkan kayan gona. To wannan zakka ce wa huwa al-muqtat al-muttakhadh lil 'aysh ghaliban. Abinci a rayu, al-muttakhadh lil 'aysh, wanda ake ana riƙe shi domin a rayu galiban, a mafi yawancin al'adar mutane galiban. Fatajibu zakatu fil hintati wash-sha'ir wal urzi wa nahwiha. Saboda haka zakka ta wajaba a hinta, alkama wadda ke da kwalfa, wa sha'ir wanda ba ta da kwalfa, wal urz da shinkafa, wa nahwiha da irin abin da ya kama. Mu za mu ce ga masara, ga gero, ga sauran abubuwa. Wa fil qattani, to irin kayan abun gona wanda ake kira qattani, kal adas, misali adas, wal basila, wato da wake, wal ful da gyada, wal hims da humus, wa fit tumur da kuma dabino, wa zabib da zabib wanda ake daga inab, wa zaitun da zaitun. To duka ana ta musu zakka. Wajaba akan rake, wal buqul da kuma kayan ganye, wa tin da tin, wal fawakih da kayan itace, kan roman, kamar misali roman, duk zakka ba ta wajaba akan su. Wato in mutum ya fahimta, duk wani abu na hatsi wanda ake ajiye shi, wanda kuma yuktatu ana cin shi galiban, shi ne abincin mutane, akwai zakka cikin shi. Sai kuma aka ƙara da zaitun da zabib da dabino, amma ba ta wajaba akan abubuwa da ake kayan lambu da tin da kayan itace wa rumman, duka wayannan zakka ba ta wajaba kansu. Wani sabul harth, to yaushe ne zaka iya fitar da zakkan kayan gona? Shine sabin su shine khamsatu awsuqin, ya zama an samu usq, shine buhu 5, amma manyan buhu jambo. Wa hiya alfu ratlin, wato ratali 1000, wa 600 ratlin, da kuma 600 bil Bagdadi, amma ratl irin na Bagdad. Kullu ratlin, kowane ratli a cikin shi mi'atu dirham, 28 dirhaman, da kuma 28 dirhami, 28, wato 128 dirhaman. Bidarhamil makki, da irin dirhami na Makka, wato yawan shi kenan. Wa huwa 50 khumsa habbatin min ash-sha'ir, wato ma'anan shi kenan ƙwayar alkama 50 da kuma 1 bisa 5 na ƙwaya ɗaya na alkama almutawassit, wadda yake alkama mai matsakaicin tsawo. Wa inna ma tu'tabar buhuwa ba'da wadi ma fiha min al-hashafi. Wannan bayan an sheƙe wayannan kayan itace ne ake yi, shi ne ake nufi. Amma in ba sheƙe su ba, to har yanzu dai ba a samu, sai dai kuma wanda ke suna da danshi da sauran ruwa a jikinsu sai sun bushe. Wal mukhraj min zakatil harth, to me ake fitarwa daga cikin zakka na kayan itacen nan? Shine al-ushr, 1 bisa 10, fi ma suqiya min ghairi mashaqqatin, wanda yake an shayar da wayannan kayan gonan ba tare da wahala ba, kama samai, kamar ruwan sama. Sannan kuma shuri fi ma suqiya bi ala, wanda ake an shayar ne da ala, wato kaya kaddawali, kamar abubuwa guga, wanda aka shayar da su da guga, to sai fitar da nisfil ushur, wato 1 cikin 20.
Faslun fi bayanin fasli sai bayanin to su ake ba wannan zakka. In mun lura, ya gaya mana zakkan zinari da azurfa, shine zakatun naqd. Ya zo ya gaya mana zakatun na'am, zakkokin zakkan dabbobin ni'ima. Sai zo ya gaya mana kuma zakatul harth, kayan noma. To yanzu wannan zakka suwa za a ba? Tudfa'u li ahli al-musadaqatu lil fuqara wal masakin al-aya. Wannan zakka ana ba ɗaya daga cikin sinfi guda cewa lefa sadakoki ana bayar ne ga fuqara wal masakin al-aya, wato har zuwa ƙarshen aya. Shine al-awwal al-faqir, shine wanda ke huwa alladhi yamliku shay'a yasir. Faqiri shine wanda ya mallaki wani abu amma kaɗan. Allazi la yakfihi li'aishi, ya mallaki abu amma bai yamliku nisaban, in ya kasance ko da yana riƙe da nisabi, la yaqumu bihi wala bi iyalihi, bai iya tsayuwa da wannan abun da yake ya mallaka, wala bi iyalihi, da kuma iyalin shi. To wannan shine faƙiri, fa inna lahu an ya'khudha zakka, wannan zai iya karɓar zakka. Za mu iya cewa mafi yawan ma'aikatan gwamnati yanzu ma duk sun faɗa cikin fuƙara, domin albashin shi ma da ya kai ni ba zai riƙe shi ba da iyalin shi, ya biya kuɗin wuta, ya biya abinci, ya biya kuɗin magani. Wannan duk sun faɗa cikin fuƙara. Saboda haka su ne fuƙara. Wathani almiskin, almiskin shine almajiri, wa huwa ahwaju min alfaqir, shine yafi buƙata akan fakiri. Wa huwa alladhi la shay'a lahu jumlatan, wanda yake a dunkule bai da komai, shine wanda masu baran nan. Saboda haka ashe fuqara su ne ma'aikata a wannan zamani da muke ciki, miskin kuma su ne wayannan masu bara. Wa yushtaratu fihi wa fil fariq wa fil faqir, sharaɗin cikin wannan miskini da faƙirin nan al-islam, ya zama musulmi, wal hurriya, kuma ya zama ɗa, domin in bawa ne sayyidin shi zai ciyar da shi ya mishi komai, ba a ba bawa zakka. Alaka wanda ake ba zakka shine mai aiki akan zakkan kanta, ka sa'i, kamar sa'i mai zuwa karɓo ta, wa in kana ganiyan, ko da gani yana da wadata. Arrabi'u al-mu'allafatu qulubuhum, wanda kuma ake ba su ne wanda ake tausasawa zuciyarsu. Wa hum qaumun kufar, su wayannan sun kasance wa'yansu mutane ne kafirai. Yutawna targhiban fil islam, ana ba su domin faɗaitar da su zuwa ga musulunci. Ashe ana yin amfani da kuɗi ga mutane wanda suke kafirai don a kwaɗaitar da su su ga kyawun musulunci da tausayin musulunci da taimakon musulunci. Wal khamis ar-riqab, su ne akan bayi, wato ana yanta bayi. Wa huwa ar-raqiq, shine bawa al-mu'min wanda mu'mini ne, yushtara, sai a sayo shi, wa yu'taqu, a yanta shi, wa wala'uhu lil muslim, tunda daga baitul mal ne kuɗin zakka, sai zama wala'in shi ga musulmi. Wani ma'ana in ya mutu bai da magada, dukiyar shi za ta koma baitul mal. As-sadisu, mutane na shida wanda ake karkatar da zakka zuwa gare su shine al-gharim. Wadan gharim, wanda ake bi bashi, wanda ya nemi bashi fi ghairi sakin, ba dan sakarci da wawanci ba, wato ba almubazzari ba, wala fasadin, ko ba ya karɓi kuɗi ba ne dan ya fasadi, wala yajidu wafa, kuma bai da abin da zai iya biyan bashin nan. Aw yakunu ma'ahu malun, ko yana da dukiya bi iza'idainihi, amma an kwatanta dukiyar shi da bashin shi, to bashin dukiya za ta cinye, bashin zai cinye dukiya. As-sabi', wuri na bakwai, kashi Allah, wato hanyar tafarkin Allah. Wal murad bihi jihad, abin da ake nufi jihadi, dun al hajj, banda hajji. Ba a ba mutum zakka jihadi, amma ana bayarwa fi sabilillahi.
Wannan babi malam na cewa yanzu da yake jahilci ya yi kanta a ƙasa, mutane ba san addini ba, a babin jihadin nan ana iya gina makarantu kuma ana iya taimakawa malamai, malaman makaranta domin su iya riƙe wannan, domin ilimi shi ma jihadi ne. Fa yudfa'u lil ghazi, sai za a ba wanda yake mai jihadi, ghaniyan kana wa fakiran, shi yana da wadata ko bai da wadata, min sadaqati, daga cikin wannan sadaka, wa yunfiquhu fi ghazwihi, zai amfani da wannan dukiya a wurin yaƙin shi. Athamin, na takwas shine Ibnu sabil, wanda yake matafi, zuriya fil gharib, shine matafi wanda yake bako, yuta bi thalatha shurut, ana bashi da sharadi guda uku. Wa huwa al-musafir al-gharib, shine bako wato matafi, ana bashi da sharadai guda uku. Allah ya kuna safaruhu fi ma'siyatin, ya kasance tafiyan nan da yake yi ba yana yin ta ba ne cikin sako. Wan yakuna faqiran bil mawdi' alladhi huwa bihi, kuma ya kasance faqiri ne a wurin da yake neman wannan zakka. Faqiri wato yana da abin da bai san shi. Wa in kana ganiyan fi baladihi, ko da ya kasance a garin su yana da dukiya, amma inda yake yanzu ya talauce. Wa Allah ya ji da man yusallifuhu, kuma ya kasance bai samu wanda zai bashi bashi ba. Wa yusal annahu, ana iska tashi in yayi ikirarin cewa shi fa matafiyi ne. In dai matafi ne ba ko ya zo ya ce ni matafiyi ne, to ana gaskata shi, amma da sharaɗin wannan guda uku: ya kasance tafiyan nan tashi ba ta sako ba ne, kuma ya kasance yanzu ne ya talauce ko da yana da kuɗi a garinsu, sannan kuma ya kasance bai samu wanda zai bashi bashi ba. To hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.